Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 30 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Dab da kiran sallah asuba wayarta ta ɗauki ƙara. Kukan wayarta irin mai karan nan ne wanda ko kana nesa sai ka jiyo shi. Hakan ya sa ta farka zabura tana waige-waige don neman wayar. Gabanta ne ya faɗi, ta kai dubanta wajen wayar da kuma agogo. Tana tunanin mai kiranta a irin wannan lokacin. Ko ma dai waye, ba lafiya ba. A ɗan burkice ta wawuro wayar tana duba lambobin da za ta iya rantsewa ba ta taɓa ganin ko mai kama da lambar ba. Hakan ne ya sa har wayar ta tsinke ba ta ɗaga ba. Aka sake bugowa. Ɗaga kiranta tana ajiyewa saman gadonta ta saka a handsfree, sannan ta zuba wayar ido ba ta yi magana ba. Na san kina ji na kuma na san kina cikin ɓacin rai, kar ki damu. Da yanda yake wulaƙanta ki haka yake wulaƙanta kowa. Ki bani haɗin kai mu nuna masa cewar shi ba kowa ba ne. Mu ba shi abin da yake nema, mu nuna masa shi ɗin ashe ƙasƙantacce ne a cikin ƙasƙantattu. Nan sake kiran ki na ji amsa daga bakin ki. Muryar da ta kasa fahimtar ta mace ce ko ta namiji ce, tana da rauni-rauni, alamun an saka wani abun a jiki don kar a gane mai murya da ya faɗa mata maganganun da ta kasa gane inda suka dosa, da kuma tunanin ta yaya aka san ranta a ɓaci da komai ma suka saka ta yin mutuwar zaune. Haɗi da afkawa a duniyar tunanin wanda kiran sallah ne sa ta zabura ta tashi jikinta a mace saboda wannan kiran da aka yi mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga maimaitawa, ta zauna jagwaba ƙasan tiles. Ta dafe kirjinta tana kallon waje ɗaya tana nan shiga uku. Me hakan yake nufi? Shi yasa yake tafiyar da rayuwarsa wata iri? Wane ne wannan mai tsaurin idon da ya samu lambar wayata? A ina ya samu lambar wayata? Ya aka yi san ina cikin ɓacin rai? Ko me yake faruwa akwai ta hanyar da yake sani. A hankali ta karkata kanta wajen kyamarar da ta rufe ɗazun da safe. Ta samu kanta da maido da kanta da sauri tana zazzaro idanuwanta. Cike da tsoro haka ta miƙe da sanda ta fito ta shiga sauka da gudu-gudu. Tana harhaɗawa matattakalar tana sauka ta ɗakin ‘yar uwarta da gudu ta buɗe ta faɗa ta mako mata ƙofar. A hankali ya lumshe idanuwansa a zaunen da yake a falo. Fitila a kashe da yar ƙaramar wayar da ya gama sauraron komai a hannunsa. Har fitowarta da faɗawarta ɗakin ‘yar uwarta duka kafa kunnensa da idanuwansa. Ajiyar zuciya sauke yana girgiza kansa, a ƙasar zuciyarsa ya shiga ayyana. An samu mutanen da kuɗi baya gamsar da su balle ke. Na san har sai kin yi farin ciki kafin ki taya ni son kashe ni a doron ƙasa. Na rasa mene musu da zafi haka. Na rasa gwagwarmayar me yake yi. Idan har mutuwar ce, shin akwai wanda ya taɓa ɗorewa a doron ƙasa ne? Amma bawa yana cika neman fitina a duniya. Daga haka ya miƙe ya saka waya a aljihunsa ya fice a falon yana mai sake ayyana, amma zan yi asarar girki mai daɗi. Dan ba laifi abincinsu yana yin daɗi. Na zata za a bari idan na kwana biyu ina ɗan ci ko yaya ne. Wato duk matar da ta amsa sunan tasa ko da ta wuni ɗaya ce sai an masa tracking ɗin lambar ta, ta yanda ko message ko kira ko manta yana da damar samu da zarar ya buƙaci hakan yana samu. Wannan dama ne da yake samu da ƙyar domin abu ne da kuɗinka baya baka. Sai idan an yarda da abin da yasa za a iya yi maka shi da sauƙi, domin rayuwar mutum ta sirri tana da muhimmanci sosai a ƙasa ta yanda baka tashi kai tsaye ka yi haye a cikinta. Tunda ta fado ta ɗakin take koro mata bayanan, ba ta ko tsayawa ta sauke numfashi har sai da ta gama, sannan ta tsaya tana wuki-wuki da idanuwanta, wanda hakan ya sa ita ma cikinta ya shiga juya tana kallon ta. Ta ce kar ya ajiye wani soja ke son wajensa, kin san fa ba ƙaramin mutum ba ne a sojojin ƙasar nan gabaki ɗaya shine na biyu. Kin ga idan ya kashe mutum fa ba a masa tambayar dalili. An san mutumin ya cancanci ya yi ƙaura ne. Mun shiga uku, mun shigo tsakiya, kar a haɗa da mu. Shuwar ce ta zauna tana dafe gaban goshinta a sanye ta ce ba ma wannan ne damuwata ba. Na tabbata ko ma waye sai dai ya bi ta bayan fage ya saka da mu ɗin idan ban masa biyayya ba. Babbar damuwata da yake na zo na hau kan Kar na zo na hau kan sawun ɓarawo ne, ina tafiya ina tsoron a kama ni a matsayin mai laifi da ban aikata ba. Ina ji a jikina bana so na hau laifin da ba nawa ba na yi akan lamarinsa, domin kamarar da ke ɗakin ban yarda da ita ba sam. Na fara kokonto akan anya shi ɗin da iliminsa zai saka wa iyalansa kyamara da ta kai haƙuriyar ɗakin su na kwanciyar bacci dan yana tsoron kar a kashe shi. Anya ko ya san da zaman kyamarar da ta wuce wancan falon nasa a kafe? Na da anya ba yana zaune ba tare da ya san da ita ba ne kwata-kwata. Na ce ta sauke ajiyar zuciya. Jin ana sallama sallah asuba a sanye ta ce, "Kin gyara ɗakin nasa kuwa?" Shuwar ce ta girgiza kanta. Na ta ce, "Ki tashi ki je ki kwatanta, ki yi ƙoƙari ki iya jurewa har ya bar gidansa. Sannan ki tambaye shi fita ku je wajen abbanki. Ni kam ina cike da tsoron lamarin nan Shuwar." Shuwar ce take da kanta a hankali ta juya ta fice a ɗakin ta ɗan hanzari ta nufi ɗakin ta. Anisa ta samu kanta da shirya bayan ta kai kayanta cikin toilet ɗin da dukkan abin da ta yi niyyar yin amfani da shi a yau, domin a jiya bakinsa ne ya yanka wuyansa ta niyyar binsa tamkar bawa da ubangidansa, kamar yadda ya ce yana son kiyaye saka kansa a cikin wuta. Za ta ba shi dama ta kuma nuna masa cewar a duniya gaskiya ba shi ɗaya yake tsoron mutuwa ya koma ya tar da wuta ba. Ita ma a kanta tana tunanin wannan lokaci da za a je ga wannan rana. A cikin banɗakin ta gama komai, ta fito da wanda za ta shanya, ta shanya ta ajiye na ajiyewa. Sannan ta sake satar kallon wajen kyamarar nan kafin ta juya ta fice bayan ta sake ɗaukan sassanyen turaren ruwanta ta murza a jikinta. Tafe take tana ɗan motsa bakinta da tunanin yaya aka yi man leɓenta da take murzawa ya danƙo a baki sosai. A natse take hawa cikin shiga ta doguwar riga da ta ɗan ɗara gwiwarta kaɗan. Rigar irin mai faffaɗan wuyan nan ce, sannan hannunta dogo ne amma a yayyanke yake sosai tamkar an yayyaga shi da gangan. Gashin kanta kuwa ta ɗaure shi ne a tsakiya ta kama shi da ribon. Ta baza gaban sosai ta yanda ta ba da kala domin yana da cika. Hakan ya sa yayi kyau. Tana ɗauke ne da ruwan yin muffin. Tana janye da shi a hankali ta ƙwanƙwasa. Sannan ta buɗe ba tare da ta tsaya an bata izinin shigowa ba. Abin da ya saka ta ƙwanƙwasawar, ta san yanzu duk inda yake ya dawo daga masallaci. Ta sallama da ta shiga ta ɗaura da faɗin, "Gafara dai mutanen." Tsayi yayi da turaren da yake fesa yana kallon ta, sannan ya samu kansa da kallon wajen da ta ajiye kayan aikin nata har da ɗan daddagewa. Ya dawo da hankali yana bin ɗakin da rabonsa da ganin ko da ya ƙura ce tunda ta fara gyaran sa. "Barka da safiya yallaɓai," ta faɗa hankali tana ɗan murmushi. Sannan ta juya ta shiga bin ɗakin sa da kallo har ta sauke dubanta akan fitilun da sak irin su ne da ita a ɗakin ta. Sai dai a nan ɗin babu kyamarar nan da aka makala mata a nata ɗakin. Dan tsare fuskar shi ta da kallon tuhuma domin a lokacin ya kawar da kansa a ɓangaren ta. Amma kasancewar da ta riga ta kamu da rashin yarda na gidan gabaki ɗaya, sai ta samu kanta da nufowa wajen sa tana sake ɗan lura da ɗakin. Nan tana neman wajen da za ta ga wata kyamara. Ƙasa ƙasa yake kallon ta a ƙasan yana tunanin me kuma yau ta raya mata aikatawa ne. Hannayenta ya ga ta buɗe a bayyane sannan a sanye ga wani murmushi irin na za ta raina mashi wayo. Ta ce, "O mijina, ka ɗan zo kusa da ni mana." Ido ya zaro ya samu kansa da ɗan yin baya yana kausasa dubansa a kanta yana kallon ta. Sake ya canja yanayin sa idan gani yake yi za ta kawo masa faraini idan bai yi wasa ba. Sarai ta ga yanda yanayin sa ya canja, sannan ta ga yanda ya haɗe gidan sama da ta ƙasa, amma ga baki ɗaya ba ta yi niyyar dakatawa ba. Domin idan yana mata kallon mashayiya bayan ba ta ɗaga kwalba, gwara ta yi amfani da damar ta yi masa aikin mashaya. Ko zai jawo shi ya sake ta su gudu tun kafin a saka ta a cikin faɗan neman rai. Hakan ya sa gadan-gadan ta ƙara nafasa duk da jan da ya yi a cikin mamaki baya. Yana sake kallon ta da son gane shin a bige take ko ko mutanen nata ne a kusa ne. Ganin da gaske rungume shi ne take nufin za ta yi a irin lokacin nan da yake azumi. Gashi singileti ce a jikinsa, bai riga da ya ɗora rigar kakinsa ba. Duk da ya riga ya sani cewar babu abin da ta isa ta yi wa azuminsa ko yanayinsa. Amma kuma ya san cewar shi ɗan giya kawai ka kiyayi lamarinsa don yana tare da matsaloli irin na mashayi a kansa. A dake sannan maganganunsa a haɗe ya ce, "Ke tsaya." Dakatawar ce tana kallon fuskarsa a sanye sannan a shagwaɓe ta ce, "Me yasa?"
Gefe ya kau da kansa kafin ya juyo yana kallon ta da mamakin tambayarsa da take akan wani dalili ya dakatar da ita. Idanuwansa a kankansa ya ce, kin sha wani abu ne ko? Ido ta ɗan zaro da yanayi na mamakin ƙarya da ta ɗora a saman fuskarta. Ta ce, sai na sha wani abun zan zo runguma mijina da safiya don na gaishe shi? Ba ma wannan ba, yanzu kai ka san mutuwa gare mu. Yaya ta ƙare yanzu kana iya tafiya ka dawo ka iske gawata. Balle ku sojoji kana iya fita wani ɗan ta'addan ya laɓe ya ɗauke ka. Shikenan sai haɗuwarka da mai sama. So kake ƙaramin magana ta zamanto maka babba ne? Kaga fa kai a ganin ka kawai ka dakatar da matarka da ka tsana daga zuwa ta rungume ka. Amma wajen Ubangijinka abin zai ba da wani abu ne na daban. Matarka nake, ina ɗauke da dukkan haƙƙi a kanka. Ko? Akwai ciyarwa, akwai komai da komai, kai har idan na rungume ka ma, kai da zaka samu lada. A sanye ta ɗauki maganar, a sanye ta dire ta ta maganar ne a haɗe kamar da dukkan damuwar da ke can ƙasan zuciyarta take amayarwa. Tamkar idan bata rungume shin ba, wani abu na iya samun ta. Gabaki ɗaya ta fuskar ta kalar tausayi da kalar da ke nuni da gaskiyarta iya abin da ranta take so a barta ta yi. Hakan ya saka shi sake zuba mata ido da mamakin ta a ransa. Bai kuma ce mata uffan ba, haka ita ma daga wannan ɗin bata kuma cewa komai ba. Sai ɗan daga kafarta ta sake yi da niyyar nufarsa, tana mai addu'a Allah ya sa ya hana ta, domin a can ƙasan zuciyarta ita da kanta tunani ne cike da tsoron abin da take son aikata. Shin wai za ta iya aikatawar kuwa? Za ta iya zuwa ta rungume shi kai tsaye kuwa? Amma ganin da farko ya ɗan ja baya, sai ta ƙara matse masa waje har sai da ta ga yanzu ba shi da niyyar motsawa, balle ya tare ta ya hana ta faɗa masa a jikinsa. Hakan yasa ta ɗago ta nemi masa kallon da kai ma kana da hankalinka kuwa? Kaga 'yar mutane za ta afka maka, ai sai ka gudu ko? Gabaki ɗayanta ne ke karantar ta, ƙwarai ya tsaya ya gani wai da gaske rungume shin za ta yi ko kuwa. Kai da ya ga tsaurin idan da ya ga tsaurin idon ta wallahi. Amma da ta tsaya din sai yake son karantar kamar wacce ke jin kunyar aikata hakan. Ba wai jin tsoro ne ya hana ta hakan ba. Idan kuma kunya hakan ne yake ɗawainiya da ita kamar yadda yake karanta a yanzu, lalle da ya shiga cikin tunani mai girman gaske. Dan bariki da kunyar runguma, balle ya san halinta za ta iya. Kai da ya afka cikin tunani gaskiya mai girma. A nitsan ta ɗan riƙe hannunta tana murza tana kallon damtsen hannunsa, a ranta tana ayyana, Allah ya taimake ka, ni ba iska bace, yau da ka yi gani ganin idonka. Wayyo Allah na, to ni ta yaya zan iya rungume ƙato kai tsaye ne? Gaskiya sai na je na yi ta sake min karatu dalla dalla. Ita ce ta faɗa min cewa idan na aikata haka ga mijina ba laifi ba ne, amma kuma na zo na kasa aikata hakan. Da ƙyar ta iya aro jarumta ta ɗago kanta tana kallon shi. Cewa ta yi, ita kyamarar da ka saka mini a ɗakina ta sirri menene amfaninta? Fuskar ta wannan karin da bakinta ya kura ido cikin kallo na hankalta, a hankali ta ga ɗan kalli gefe irin na kiyaye wannan kafin ta ji ta ga baki ɗaya wani lallausan hannu ya janyo ta da ƙarfi. Ta faɗa jikinsa ya ja gabaki ɗaya ta faɗa duk kunyar da take ji sai ga ta a jikin shi. Duk da bata tantance ainihin abin da yake faruwa ba, sai ji ta yana ɗan tafiya da ita a hankali a jikinsa ba tare da ya furta mata uffan ba, domin shi muryarsa ba ta da sirri. Duk irin tarin maganar da ke cikin bakinsa na tambayoyin da suka cika masa baki da mamakin kyamara kuma a ɗakin baccinta. Subhanallah, hakan na nufin a ɗakin da take canza suturarta, ɗakin da take dukkan sirrinta kanta tsaye ba tare da tunanin komai ba. A can take nufin ta ga kyamara, lallai yayi sake. Shi ya san da ta ɗakinsa wacce aka ɓoye ta a ƙarƙashin gadonsa gefe da damansa. Hakan ya sa dukkan abin da zai yi ya san da takunsa, bai taɓa tunanin har a iya shiga ɗakin da ke cikin nasa a kafa ta ba. Ya san da uku da ke cikin gidan, ɗaya korido, ɗaya a falo, ɗaya a kicin. Gabaki ɗayansu ya san da su ne sakamakon amintaccen abokinsa da ya saka masa kyamarorin nan. Mutumin takadari ne, mugun mai ilimin da ya san kansa ne. Kyamara kowace iri ce ya san kalarta, sannan idan an yi dabara an ɓoye yana iya gane ta zarar ya kalle ta. Shi ya shaida masa wajen da kowace take, har ma ya nuna masa yana iya cire su. A nan ya hana shi, ya ce ya bar wa mai son gani ya sha kallon abinsa. Bai taɓa tunanin da wata a ɗakin sirrin macen da za ta amsa kiran sunan matarsa ba. Jikinta gabaki ɗaya rawa yake yi.
Hankalinta a tashe tamkar za ta saki fitsari, saboda bata saba ba, sunanta ne ya je wajen da bata je ba, bata san irin wannan aikin ba. Fitsararta a bakinta ne, amma a can ƙasa babu fus. Amma yau ga ta a kusa da soja, sojan ma wanda ya saka aka maka mata saki a ofishin sojoji. Kawai dan yana tunanin ta sato kuɗin mutane ne. Ta yau ga ta a jikinsa, gabaki ɗaya jikinta ya mutu yanda ba ta iya amfana da kanta komai, har ta da motsawa. Yana janta ne a jikinsa domin kawai ƙafar ta janta ake yi, ba ita take tafi da kanta ba. Sai da ya tabbata ya wuce wajen kyamarar korido ɗin nan sosai, sannan ya ci gaba da acting kamar na soyayya mai sunan soyayya. Ya kawo bakinsa wajen kunnenta, ya maida muryarsa shakakkiya sosai domin bai iya magana irin ta sirri ba. In dai ba a shaken yake so zai yi ba. Idan ya shaƙe muryarsa kuwa tamkar ba da wani yanayi ne ba. Tamkar ba da yanayi ne irin na wanda yake cikin wani hali na ɓacin rai ba, domin ya iya ya tankware muryarta. Kamar ba hali yake na ɓacin rai ba, to ya iya da wannan yarinyar da ta faɗa masa maganan nan haka. Allah dai ya sa ba zama take yi ba kaya ɗakin nata ba, tana yawo. Kai da ta ba masu neman abin kallo kallo kuwa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu.